Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara, kashi na biyu. Na marubuciya Farida, wacce aka fi sani da Real Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk maganganun da suke faɗa ba sa jin su, don sun ma fita a hayyacinsu. Ƙasa Khalisat da Mufida suka sauko, sai masifa Khalisat take ita ɗaya, har suka iso wani ɗan ƙaramin fat da ke cikin gidan. Ciki suka shiga, wata kyakkyawar buzuwar mata ce zaune a falo, sai wani fizge-fizge take yi. Kallo ɗaya za ka yi ma matar ka gane cewa ciwon hauka ke damunta. Gefenta kuma wani kyakkyawan matashin saurayi ne mai jini a jika, ɗan kimanin shekara 28. Zaune a gefenta, plate ɗin abinci da kayan marmari ne a gabansa, yana ta kiciniyar bata, amma ta ƙi karɓar abincin. Ƙarasowa Kalisa ta yi ta ce, "Yaya Farhan, yaushe ka dawo? Ina ta sauri na zo na ba wa Hajiya maganinta, ashe har ka dawo." Wanda aka kira da Farhan ɗin ya ce, "I, ɗazun na zo ni ma, sai dai abincin ma ta ƙi ci balle maganin." Ya ƙarasa cikin dafe kai. France. Zaune take cikin shigar ƙananun kaya kamar yadda ta saba, kwalaben barasa ne a gabanta, ta kasa shan komai saboda damuwa. Kallon Tamimu take da ke ta zuƙar sigari. Cikin yaren Faransanci ta ce da French. Da French suke magana, amma zan yi ƙoƙarin fassara ma wanda ba sa jin yaren insha Allah. Tana nufin, "Dear, don Allah yau me ke damunki haka na ganki shiru-shiru haka? Dan Allah ki faɗa min in akwai abin da yake damunki." Ajiyar zuciya Samha ta sauke, sannan ta ce mata, "Kin fi kowa sanin matsala, wane ne? Kin fi kowa sanin matsalata. Wane babban matsalata in ba Farhan ba, kuma ya ƙi ɗaukar kirana?" Ta faɗa tana furzar da wani iska mai ɗacin gaske. Wani irin kallon banza Mimu ta watsa mata, sannan ta ce mata, "Yanzu saboda wani ɗa namiji za ki tsaya kina kuka? Wallahi ke dai kin yi asara." Cikin ɓacin rai Sama ta ce, "Wallahi, wallahi a kan Farhan zan iya kashe ko ma wane ne." Nijar. Kwance take saman lallausan gadonta, waya a hannunta tana buga game. Ƙofar ɗakin aka turo, ɗaya daga cikin ma'aikatan ta musu ɗaya daga cikin ma'aikatanta masu mata hidima ce ta shigo. Sanin halinta ya sa ta fara gaida ta, sannan ta fara magana cikin rawar jiki. "Hajiya ƙarama, daman Hajiya ce ta ce na zo na ga ko kin tashi daga bacci a haɗa miki ruwan wanka." Bata jiyo da kanta ba, cike da gadara da miskilanci ta ce, "I, na tashi, ki je ki haɗa min ruwan." Ta ci gaba da buga game ɗinta a tamfatsetsiyar wayarta. Duk yadda na so ganin fuskar wannan yarinya ta ƙi bari na ganta, don ta ƙi juyowa balle na ganta. Hakan ya sa na fito a tamfatsetsen falon nasu mai cike da kayan alatu da na more rayuwa. Wata mata ce zaune cikin shiga ta kece raini, ba ƙarya matar ta haɗu, don 'yar gayun gaske ce. Kayan fruit ne zuba a gabanta kala-kala, tana ta faman ci, hannu baka hannu ƙwarya. Gefenta kuma wani matashin saurayi ne zaune, kwamfuta a gaban shi, ya duƙufa a aiki. Jin motsin saukowarta ne ya sa na juya da sauri don gane muku wace ce. Tun daga ƙasanta na fara kallo, wasu baƙaƙen takalma ne masu maɗauri sanye cikin ƙafafunta masu kyan gaske. Sanye take cikin riga da wando baƙaƙe wanda suka matse ta sosai, don har sai da kayan suka bayyanar da kyakkyawar surarta mai ɗaukar hankali. Fuskarta na kalla, ai kuwa sai da na kusa sakin fitsari a tsaye, dalili kuwa shine ganin kamar ƙazamar Zara'un nan ta ƙauye. Komai nasu iri ɗaya, abin da wannan za ta nuna ma waccan shine hutu da gayu. Amma komai nasu iri ɗaya ne, sai kuma wannan fuskar ta a tamke take kamar bata taɓa dariya ba. Ita kuma Zara shegen tsokana ne da ita. Jin matar ta yi kiran sunan kamar haka ya dawo da ni daga cikin ɗan tunanin da na lula. "Tima, ki sako maza ki sauri maza ki sako ki breakfast. Za ki raka ni unguwa, kin ji daughter?" Ko kallon inda matar take bata yi ba ta ce, "Ba ni da wannan time ɗin." Tana faɗin haka ta nufi dining area don yin breakfast.
Idon mutane su Zara suka faka suka shige gonar. Yalwa ce ta tsaya bakin ƙofar saboda ta sanar da su in ta ga wani sai su ɓuya. Bishiyar mangwaro Zara da Hanne suka ɗane kamar wasu tsuntsaye, suka fara ciro mangwaro kamar an aiko su. Ita kuma Laure tana ƙasa, a cewar su 'yar lukuta ce ita, ta tsaya za su ringa cillo mata tana riƙewa. Ihu Yalwa ta saki ta ce, "Ku gudu mu gudu, Alƙur'an ga Iliya nan zuwa gare ku, wato ɗan Malam Musa." Tana faɗin haka da gudu ta bar wurin ta baro su a can. Da sauri Zara ta fito daga bishiyar tana waige-waige irin wacce ba ta da gaskiya ɗin nan. Buhun mangwaron da suka sata ta wurta a hannun Laure ta waje da gudu. Kicibis suka yi da Iliya da wata zindimemiyar bulala a hannun shi, fuskarsa babu rahama. Buhun ta kama da kyau ta koma ciki da gudu. Inda Laure da Hanne suke suna ta raba idanu kamar sun yi sata gidan sarki. Ai kuwa kamar jira yaran ƙauyen suke, suka yi tsaye-tsaye a ƙofar gonar don ganin yadda wannan diramar za ta kaya tsakaninsu. Kuma suna addu'ar Allah ya kuɓutar da Iliya daga sharrin Zara'u. Ai da sauri ya nufi inda suke. Zara ya fara nufa gadan-gadan don dama yana mugun jin haushinta. Ga mamakinsa ya ga ta tsaya inda take tsaye ƙyam riƙe da buhun mangwaro, ta ƙi ko motsi. Tun da ya nufo ta Zara'u ta fara kisima irin muguntar da za ta yi masa gaban jama'a. Jallabiyar jikinsa ta kalla, don kallo ɗaya za ka yi masa ka gane baya sanye da boza a ƙasa. Bulala ya ɗaga zai zindima mata. Ai da sauri ta shige ƙasan jallabiyar shi tare da sakin wani uban ihu tana faɗin kwarto. Rigar ta ɗaga tare da kamowa ta matse su da ƙarfin gaske cike da ƙeta, sannan ta arce a guje tana dariya riƙe da buhun mangwaron. Su ma abokan hamayyar nata suka bi bayanta suna dariya. Yara kuwa babu abin da suke in banda dariya, ganin Iliya baya sanye da wando. Su Zara'u ma saboda tsabar iskanci da suka fito, maimakon su tafi sai suka zo suka yi tsaye cikin yaran suna ta ɓaɓɓaka dariya. Wasu matasa ne suka zo ficewa suka ga abin da ke faruwa suka tsaya tambayar abin da ke faruwa. Ai kuwa babu ɓata lokaci yaran da abin ya faru a gabansu suka hau faɗa musu abin da ya faru har da nuna musu su Zaran. Wani irin kallo ɗaya daga cikin matasan nan ya aika musu da shi ya ce, "Wai ku me yasa ba ku da kunya? Yanzu wannan abin da kuka aikata kun kyauta kenan? In ɗaya daga cikin yayyenku aka yi ma haka za ku ji daɗi?" Ya faɗa yana kallon Zara da ta wani ɗauke kai tana gutsurar mangwaro tana kallon Iliya da ke a durƙushe ya ƙi ko motsi daga inda yake saboda kunya da raɗaɗi da suka shige sa lokaci guda. Kallonta ya sake yi ya ce, "Ƙanwata, da ke nake fa, don Allah ku daina wannan jan faɗan da kuke a garin nan, musamman ke, don Allah ku daina wannan, ba abu ne mai kyau ba, ba kya tsoron bakin duniya?" Kafin ta ba shi amsa wani ya caraf ya ce, "Aikin banza aikin wofi, wannan ƙazamar yarinyar sai ka wani ɓata lokacinka a kanta, an faɗa maka tana jin wa'azi ne, shegiya mai siffar aljanu, ƙaramar yarinya da ita, amma sai tsabar masifa da bala'i kamar dangin Iblis. Ko da yake haka ne ma, an ɗauko ɗan hali na uwa," ya faɗa yana hararta. Zuciyar Zara'u ce ta zo iya wuya ta rasa yadda za ta yi ta rama zagin da ta yi masa. Tunani ne ya faɗo mata, buɗar bakinta ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da uwata mafaɗaciya ce, kuma na biyo halinta, na zama jarababbiya ina yi a gari. Kai kuma fa, wane ne bai san asalinku ba? Ɗan kwartuwa kawai, ɗan akuya wanda ya yo halin uwarshi yana lalata yaran mutane. Banza dangin mayu kawai." Ta faɗa tana tattare bujenta don ƙiris take jira ta arce a guje. Hamza kuwa tsaye ya rasa abin yi don kalaman Zara'u sun kasa barin shi ya yi ko ƙwaƙƙwaran motsi saboda yarinyar ta yi bala'in ba sa mamaki da kuma irin sharrin da ta lailayo ta garƙama masa lokaci guda. Nadamar yi mata magana ta kama shi, sai yanzu ya samu ɗan kuzarin niyyar kamo ta don cin ubanta. Ita kuwa tana ganin haka ta arce a guje kamar fara sai gida. Da gudu ta shigo gidan tana dariya, karo suka yi da Iya da ta fito a banɗaki. Ƙafar Iya ta taka da ƙarfi ta yi wucewarta ɗakinsu, ta bar Iya tana masifa a tsakar gida. Ɗaki ta zube tana haki, Indo na ganinta da buhu ta ƙaraso wurinta tana gwale baki da hanci. Zama ta kusa da ita ta ce, "Zara'u na, me aka kawo mana ne?" Ta faɗa tana ƙoƙarin jawo buhun mangwaron. Ɓata rai ta ce, "Namu huɗu ne." Ta ce, "Namu huɗu ne kuma ba mu tashi ci yanzu ba.
Kuma wallahi na rantse da Allah sato shi muka yi. In za ki ci abin sata babu ruwana ke da Allah. Ta faɗa tana wani ɓata rai. Wai ke sau nawa zan ce muku ku daina shiga gonayen mutane kuna musu sata? Me yasa ba kya jin magana ne iye? Na ji ni dai don Allah ki bar ni na kwanta na huta ba zan iya surutun nan naki ba. Don bacci ma nake ji. Ta faɗa tana kunce buhun ta ɗauko mangwaro guda biyu ta ajiye mata. Ta fita a ɗakin tana gunguni. Ɗakin Iya ta shiga da ƙurya ta wuce ta ɓoye mangwaro ta fito ta nufi gadon Iya ta kwanta abinta. Baki Iya ta taɓe ta ce Allah ya shirya. Wallahi ke dai baki yi ba, mijinki ya shiga uku. A ce kina matsayin ƴa mace amma sai shegen ƙazanta. Aƙalla yanzu kin kai kwana 4 jikinki bai ga ruwa ba. Wai ke ba kya jin jikinki na miki wani yauƙi ne? Tsaki Zara'u ta toshe kunnenta da hannayenta ta ci gaba da yin baccinta. Gudu yake yi shi kaɗai cikin wani kasurgumin daji da babu wanda zai gansa a wannan lokacin balle ya bi bayansa. Sai da ya kusa kaiwa ƙarshen dajin ya fara tsinkayo baƙar motar da take jiran shi. Murmushi ya saki ya ce Allah ya sa an dace. Yana faɗin haka ya fito ya nufi wurin wani ƙaƙƙarfan mutum da ke sanye cikin wasu baƙaƙen kaya. Fuskarsa rufe da baƙin mask. Fuskarsa rufe da baƙin mask da duk irin nacin ka ba za ka gane ainihin fuskarsa ba. Tun kafin ya iso wajensa yake kallonsa don kusan shekaru 2 kenan suna tare da shi kuma yana ba shi gudunmawa sosai a harkar siyasarsa. Amma har ila yau bai taɓa gigin buɗe fuskarsa ya gani ba, balle ya san shi. Abin yana mugun ba shi mamaki don shi kansa bai san manufarsa na yin hakan ba. Shin me yake nufi kenan? Kalaman da yake juyawa a ƙwaƙwalwarsa kenan har ya iso wurin mutumin da ko sunan shi bai sani ba. Gaisawa suka yi sannan mutumin ya fito da wata baƙar jaka ya miƙa masa. Ya ɗora da faɗin, ka tabbatar ka ajiye su a wuri na sirri saboda na haɗa maka komai a ciki. Sai ka je ka duba ka gani. Murmushin jin daɗi Alhaji Ishaq ya saki ya fara yi masa godiya kamar babu gobe. Sannan ya ce, ya kuma batun yaran nan, da fatan komai yana tafiya yadda ya dace. Mutumin ya ce komai yana tafiya yadda ake so kuma ina bin diddigin komai na yaran har mutane na sa ake tafiyar da komai yadda ya kamata. Murmushi Alhaji Ishaq ya sake yi ya masa godiya ya fiddo damin kuɗi ya miƙa masa. Hannu mutumin ya ɗaga masa ya ce ba na buƙatar komai daga hannunka. Ina yi maka aiki ne ba don ka biya ni ba. Ina yi ne don ƙudurin kaina da kuma fansata. Yana faɗin haka ya shige motarsa ya bar wurin da gudun gaske. Ya bar Alhaji Ishaq baki buɗe yana ta maimaita kalmar fansata a zuciyarsa. Momsi ce hakimce cikin falonta ta yi zurfi cikin tunani. Laila ce ta sauko cikin ƙananun kaya rigar 'yar shimi ce cibiyarta a waje, wando kuma da kaɗan ya wuce cinyarta. Wajen Momsi ta nufa fuskarta sharkaf da hawaye. Zama ta kusa da yayarta ta saki wani marayan kuka sannan ta ce, "Why? Me yasa yake min haka? Yana kira na da 'yar iska, me yasa ya kasa gane ba laifina ba ne ba? Jarabtar Allah ce." Bubbuga bayanta Momsi ta shiga ita ce ki kwantar da hankalinki sister. Kin san ni kin san halina, kin san yadda nake gudanar da aikina, kar ki damu Farhan. Kar ki damu, Farhan naki ne ke ɗaya babu boka babu malam. Kuma duk wacce ta yi yunƙurin shiga rayuwarsa to wallahi ta ɗebo ruwan dafa kanta. Don wallahi za mu iya hana ta shaƙar iskar duniya ko mu raba ta da duniya gabaki ɗaya. Ta faɗa tana sakar mata murmushi. Dariya Laila ta saki ta yi mata kiss a wuya ta ce Allah ya bar min ke my lovely sister, shi yasa nake son ki. Ta faɗa ta bar wurin da gudu tana dariya. Zaune suke a babban part ɗin da suke zama don yin kallo don an tanadi falon ne musamman saboda 'yan mata da yaran gidan. Yau ma kamar yadda suka saba kusan su 10 ne a falon maza da mata, babba da yaro. Yau kam gasar buga game ake tsakanin Mufida da Hunaif. Sauran kuma suna fira abinsu don duk rashin jituwar da ke tsakanin iyayen nasu bai sa su tsanar junansu ko nuna 'yan ubanci tsakaninsu ba. Don ko sun yi faɗa nan da nan za ka ga sun shirya sun fara wasa da dariya. Gefe guda kuma Khalisat ce zaune tana danne-danne a waya Laila na gefenta. Tun ɗazun take kallon Khalisat da ke sanye da wata 'yar ƙaramar riga mai siririn hannuwa. Don babu ko bireziya a jikinta duk rabin mamanta a waje. Sai baki Laila take lashewa kamar wata tsohuwar mayya. A zuciyarta kuma tana yaba irin kyawun surar halittar da Allah ya yi mata. A ranta take tunanin dole ne ta san yadda za a yi ta biya buƙatarta da ita. Don ba yau take kwaɗayin hakan ba. Ɓangare guda kuma ga son ɗan uwanta da ya addabi zuciyarta.
Alhaji Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Alhaji Imam, babban ɗan siyasa ne a cikin babban birnin tarayyar Jamhuriyar Nijar. Yanzu haka yana neman kujerar gwamna ne shi da abokin adawar shi kuma babban maƙiyin shi, wato Alhaji Ishaq. Shekarun baya da suka wuce abokan juna ne na gasken gaske kuma masoyan juna, aminan ƙwarai. Amma daga baya suka zama maƙiyan juna, don yanzu haka wata irin wutar ƙiyayya ce ke ruruwa a tsakaninsu. Kuma duk wanda ya san irin abotar da suka yi a baya zai yi mugun mamaki. Kuma har yanzu babu wanda ya san dalilin tsanar junansu da suke yi. Kuma sun kasa faɗa ma kowa, su uku ne kaɗai suka san komai a kan zancen. Matansa huɗu, Hajiya Fatima ita ce matarsa ta farko, wadda kowa na gidan ke kiranta da Hajiya, wadda yanzu haka tana da fama da ciwon hauka. Yaranta huɗu, babban ɗanta shine Farhan, Khalisat, Hunaif sai auta Ilham. Matar shi ta biyu sunanta Hajiya Hafsatu, wadda yaran gidan suka fi kira da Mami, yaranta uku, Mufida ita ce babbar 'yarta, tana da shekara 4. Momi ta sake haifar 'yan biyu mata ne zalla, wanda suka ci suna Fatima da Zara. Yaran kyawawan gaske ne masu shiga rai. Yaran suna girma kyansu na sake bayyana. Twins na da shekara 4. Wata ranar Wednesday, ranar da ta kasance musu baƙar rana, ranar baƙin ciki. Da safe aka wayi gari ba sa cikin gidan. Tun ana ɗaukar abin wasa-wasa har abin ya zama babba. Sun yi neman duniya a cikin garin Agadez amma babu su babu labarinsu. Har jinya Mami ta yi na tsawon shekara 2 ba ta san ko inda kanta yake ba, sakamakon rashin yaranta da ta yi har guda biyu. Wannan shi ne babbar damuwar da yake damunta tsawon shekaru 13 kenan, kuma har yanzu ba ta samu waraka daga cikin abubuwan da suke damunta ba. Kuma Daddy bai ma wani damu da ɓacewar yaran ba, balle ya taimaka mata wajen neman twins. Don babu abin da ya sa a gaba sai siyasarsa da neman matan banza. Kuma har yanzu babu su babu labarinsu. Abin da ba su sani ba shi ne yaran suna kusa da su, gari ɗaya, yanki ɗaya, kuma wanda yake aikata musu hakan makusancinsu ne. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.